Ba sha'iri ba ne. To ga nan dai ma an ce gatan sha'iran kuma mai hidima a gare su, za dai a ji kowane ne. Haka Malam Bature, ka gaisa da mutane a wannan shiri mai albarka.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da Juma'a, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya a cikin shirin Bege da Daɗi, begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, bege da daɗi ƙwarai da gaske.
To an jima zan baka lokaci, za ka rera mana bacci ne ai.
Akwai sosai da sosai.
Akwai?
Mun ci, mun ci, muna kan
Taka za ka yi wannan ita wani shiga. To wai Mamar Dan Baiwa, wakilin kati, wakilin zumunci, kai ma ya kamata ka gaisa da masu saurare.
Masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To Muhammad Dan Baiwa, duk da ba a ji muryarka ba, ya kamata ka gaisa da masu saurare.
Masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To alhamdulillah. Malam, ina ganin sai ka shiga taskar mu ka zakulo mana wata rangadadɗiyar waƙa ta yaban shugaba wacce za mu fara cashe da ita, mu fara harraƙa da ita.
Gaskiya ne.
Eh, Malam Bature, gare ka.
Ya Rasulallahi mai girma, irin ka ba za a sake ba.
Ya Rasulallahi mai girma, irin ka ba za a sake ba.
Allahu gwani makagina, shi yayi ummi da abana, shi yake ban rabbi in cin sha safiya yamma dare rana, shi yayi mun arzikin fikira, nake bege ga manzona, tallafa mun kai bulluɗi Allah ba dan halina ba.
Ya Rasulallahi mai girma, irin ka ba za a sake ba.
Allahu ka ban dubin nasara domin in tsara waƙena, sarki Allah ka karɓi yaban kullum da nake wa manzona, in yo begen ga sirrin Nabi mahabuba Allahi gatana, ƙarshen kudura ya lamunce na yi tamkar ba ni nai ba. Salati wanda ba adadi Allah ka daɗa wa zaɓaɓɓe Muhammadin Rasulallah na Khadijatu da hake ɓaɓɓe, alihi da sahabu sanya su shirfa wa abun su zarrabe, da waliyai masu sirrin nan ciki ban ware ko ɗaya ba.
Ya Rasulallahi mai girma, irin ka ba za a sake ba.
Salamu alaika ya azimul a'azzamu masoyina. Salamu alaika ya sirrin hasken Allah makagina. Salamu alaika najamul huda abin duban masoyina. Salamu alaika ya arifi da kai aka san makagina. Salamu alaika alamal imani jirgin fitan kowa. Salamu alaika ya alamal yaqin, ina ta yin gaisuwa. Salamu alaika shahidin mashahudin mai gidan kowa. Salamu alaika mai kwarjini kamala na saman kowa. Salamu alaika ya makurar daraja makura ta alfarma. Salamu alaika ya anjalal ainaini mai gidan rahama. Salamu alaika sirrin nabuwa kai ne sayyidul umma. Salamu alaika ya mabubbugar rahama mabin nema. Salamu alaika shayabo shakirari mai fitar girma. Salamu alaika kayi daban a halitta a sayyidul umma. Salamu alaika ya Rasulallahi a bani guri na zama. Wa za a kira idan ga kaya annabi garkuwar bayi? Kowa ya zama bayan ka, kai kaɗai ka zamo abin koyi. Tale ko aka kama shi ya Rasulallahi ai kayi. Wani isa ya yi motsi da annabi babba ɗan babba.
Ya Rasulallahi mai girma, irin ka ba za a sake ba.
Ko Allahu bai da gwani, salati gunsa aikinsa, soyayya kare girmansa shi ne ya zamo ibadarsa. Annabawa kaf dukkanin su kai ne ka zamo masoyinsa. Kowa aikinsa ya kare, kullum aikin ka bai kau ba.
Ya Rasulallahi mai girma, irin ka ba za a sake ba.
To masha Allahu, Malam Hassan Nura Hassan Bature. Allah ko?
Wannan haka.
Madalla. To kai ban ji kana shirin auren ba, ko da saura ne, ko kai auren ne kai?
Eh, na yi mana a shekaru wajen akalla wajen 15.
Mai ƙarya mai ƙarya dai ɗan wuta. Mai ƙarya dai ɗan wuta.
To ai na ana nan, ai yaro ne ni.
To.
Kuma sai na samu ni ma.
To na ganin yau shirin sabata juya take nan za a yi, Malam Dan Baiwa.
Gaskiya.
To ina ganin Malam Dan Baiwa, tunda nan tara katuna kuma da masu aiko da saƙonni.
Gaskiya.
To ina ganin zan baka dama sai a karanta katunan, a yi musu barka da juma'a.
Saƙonni a wannan sati.
Yawwa. To bismillah. Malam, sai a karanta saƙonni ba katunan masu.
Ƙwarai da gaske. Masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin Bege da Daɗi na gidan rediyon Muhasa, da Hausa muke magana. Katin farko ya fito daga Abba Tutar Yabo da ke unguwar Jakada, inda ya ce a gaisar masa da malamai da shehunai da sha'irai na faɗin jihar Kano baki ɗaya, da Malam Adamu da Shek Malam Abdullahi da Shek Babangida da Shek Sharif Al'amin da Shek Wasafiyan Ɗorayi da Shehu Majijayin da dukkan al'ummar musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kati na gaba ya fito daga Fatin Sayyada Fatiha Tuta, inda ta ce a gaisar mata da Dr. Sharif Uba Hotoro da Sharif Jazuli da Sharif Awwal da Sharif Baba da Shek Baba Mahadi, Shek Ali Harazimi Hausawa da dukkan 'yan uwa musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kati na gaba ya fito daga Yahaya Mai Salati da ke Hotoro Saye Kwatas, inda ya ce a gaisar masa da Malam Dauda da ke garin Potiskum da Gwani Ishaqa da Sharif Kamilu da Sayyadi Maina da dukkan 'yan uwa musulmi da Dr. Sharif Uba Hotoro da Malam Umar kullum kullum da dukkan masu sauraron wannan gidan rediyo mai albarka na Muhasa Rediyo, da Hausa muke magana. Kati na gaba ya fito daga Sanin Wakili da ke garin Kwasan Gwami, inda ya ce a gaisar masa da Alhaji Ali Mai Lemo da ke kasuwar Singa da Baba Alhaji da Oga Musa da Alhaji Ismaila Mai Zare da Alhaji Abdulkarim Mai Turare da ma'aikatan gidan rediyon Muhasa, musamman mai gidan Alhaji Muhammadu Baban Daidai, Hajiya Aisha Sile, Hajiya Halima Djimrao, Hajiya Binta Abba Ya Kasai da Baturan Muhasa Ali Nura Hassan Baturi.
Amma Bahaushe ne ai.
Bahaushe ne. Bahaushe ne.
Kati na gaba ya fito daga Asiya ta Futuhi, in ta ce a gaisar mata da Amina Adam da ke Ɗorayi da Saida Zainab Sagagi, Saida Zainab Ambato, Saida Fatin Faɗa, Saida Fati Musa Mai Rayuwa da Saida Fadima Umar Kullum Kullum da dukkan al'ummar musulmi masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Malam Umar, na jo gare ka dan duba saƙonni na.
Alhamdulillah, saƙonni na fatan alheri kuma da masu tambaya, dan na faɗa cewar za mu yi maulidin Mahasa.
Gaskiya ne.
To insha Allah masu saurari, za a sanar da lokacin da za mu yi maulidi. Insha Allah za mu zo gidan nan mu gwammaje a yabon manzon Allah a karatu tarihin manzon Allah, a karatun haihuwa, mu tashi mu gaida manzon Allah mai addu'a.
sallallahu alaihi Sallallahu.
Saboda haka duk wanda ya muke suke ta sauraron mu, insha Allah za su ji sanarwa ta musamman. Nura Hassan Bature shi ma zai yi sanarwar ai.
Ha, sosai.
Ya ce ranar zai ƙaddamar da waƙarsa.
Ai rana akwai sabo kasidarsa.
Rana akwai ta.
Ranar za mu kaddamar da
Ka fa yi alƙawari kenan.
Akwai sabuwar kasida, akwai yanzu ina da kasida mana.
To a ba mu amshi mana.
Ko yanzu
Ga wuri ga a ba mu amshi.
A shi Allah kai mu maulidin. Allah in Allah ya kai mu maulidin, Sai a ji ita ainihin ƙasidar da sauran abubuwa.
A nan za a ji. Gaskiya ne.
Saboda haka muna fatan alhairi masu karanta kati, masu siyan kati da suke tambaya za a yi katin nan. To katin nan dai da ake a karantawa ake zumunci na wannan gidan rediyo mai albarka, ₦100 ake sai da shi.
Kacal.
Ko ka zo gidan rediyon, ko ka samu kullum kullum, ko ka samu Muhammadu Dambaya Gwammaja, layin da jirgi ya faɗo.
Gaskiya
Ko kuma a same ka a lambar waya
070 33290230.
Na'am. To yana ita ce lambar da za a samu dan bayan insha Allah ga mai son kati. Wanda yake son shigowa shirin kuma kai tsaye, to zai neme mu ne da zai sai fom.
Kuma ₦1,000 ne kacal fam ɗin nan, 1,000 ne. In ka siya 1,000 za ka cike ka'idoji ga yadda suke, illa iyaka abin da muke jan hankali zuwa akan lokaci, saboda ita rediyo ba ta jira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa a jikin fam ɗin maka rubuta zuwa akan lokaci, saboda rediyo ba ta jira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda yake sanya abin nan shi ma zai nemi dan baiwa ko ya neme ni Umar kullum kullum, ko ya kira na waya, ko ya yi mun sako a lambar waya 08026056660. Eh, wannan lambar in Allah da kai tsaye za a same ni, sai a kira ni inda nake, sai a zuwa karɓar 08026056660. In Allah daga mai san kati ko mai san fam dan ya shigo wannan shiri, to in Allah da ƙofa abu take dan ya zo ba da irin tasa gudunmuwar da zai bayar a ciki.
Gaskiya ne.
Sai haka Malam Nura Hassan Bature, a madadin wannan da suka karanta katunan nasu, suka ba su waƙa da za su nishaɗanta da ita kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Salamu alaika kayi.
Bismillah Ubangiji, Rabu mai gani da ji, ƙara yi mini agaji, fagen yabo kar in gaji, in ta yaban sahibin taji, mai tsafta mai kyau na ƙirji, shi jikinsa babu kurji, mai kyan siffa annabina. Kai salati wahidu, kai tsira majidu, da annabinmu Muhammadu, mai Badar mai Uhudu, alaye sahabban Ahmadu, shi na ƙi gudu sa gudu, mata ‘ya'ya na Muhammadina, yau gwani na zan yaba, domin ba a kai shi ba, shi na sani ba wani ba, shi ne zaɓi na rabba, gaban kowa yake banda rabba, shi kaɗai nake yaba, yabansa yanzu na sanya ɗan ba, shi zan ta yi har a zarar raina. Dole na bayyana sanka, wani na mai albarka, domin ba na ta waninka, matsayinka babu iyaka, kai ka tara sirrai duka, kowa ya bi ka zai albarka, a harke ni ne albarka, domin da kai na yi suna. Shugabana mai ƙurungus, zababban rabu Kudus, mai falaki ɗa mai nas, sannu gata abun su Abbas, fari mai zuciya fes, a kankani ba na wasu was, an ce mun kula sai na ce cas, sannu gata abun ubana. Shugabana ka ƙure kyau, da kyan karabi ya ƙage duk kyau, mai kyawun sufa da kyan sau, matsayi kuwa kayi faufau, na ji har sama can ka hau, mu ta taka muke a yau, ka zauna lafiya lau, ɗan gata na Ubangiji na. Sababbin baituka nake kar, kun sahibin Abubakar, mai Usman da Umar, ɗan uwan Aliyu Haidar, komai an baka sharshar, kan lamarin ka bani ɗarɗar, mai nujumu mai kamar, ta taka nake yi annabi na. Sannu mai kyawu na yatsa, shi idansa baya kwantsa, mai azurfa babu tsatsa, zaɓin Allahu tsantsa, ko ina sunanka ya ratsa, shi yasa lamarinka na kusa, shugabana kafatin ba tsakaran haske.
A gaskiya lamurana ya mai yin na ɗai naka, ya mai yin naka fai naka, ya mukamin nan na laulaka, ko bayan yi shi domin ka, ya mai wa ma'arsalaka, shugaba mai minka ilaka, Allah naka, Kur'ani naka, waye yi kamar ma'aiki. Basirin ilahu, kai ne masani na lahu, kafi Adam, kafi Nuhu, kafi Isa.
Ya mai gida gun Salihu, kuma kai ne musu bahu, sannan kai ne mafitahu, ka ƙara shiga duka lamurana. Shugaba khairul anami, shugaba nurul zalami, shugaba badar tamami, na ƙasaita ga mukami, komai kai ne imami.
Imami, kai na ra'ufu, kai na raye me, komai a kira shi lami inda ya riga annabi na.
Yawwa.
Ni ba na tawarinka, kai kaɗai zan yi wa waƙa, kullum sai na tuna ka, kullum sai na yi begenka, kullum sai na yi zancenka, ido na so ya ganka, kulle na so ya ji ka, kalamar ya annabi na. Lamarinka yana da faɗi, a yabanka yake ta kauɗi, Ka nake zumuɗi da farkar da faɗi domin ƙaunar ka daɗi, sannan begen ka daɗi, daɗi mai sanya daɗi, daɗin daɗi ya annabi na. Shugaba gagara gasa, lamari na sababu wasa, shi Allah ne gabansa, Allah shi ya yi tarbiyarsa, kuma shi ne malaminsa, Allah shi ke tsaronsa, ba mai iya cutarsa, baban Fatima annabi na. Sannu mai kyawun ɗabi'a, da kyatta da ga ƙana'a, da kyan hali ne shi da ɗa'a, mai ƙin kalayi mai bura'a, mai son ka yayi sa'a, mai yaban ka yayi sa'a. Allahu ka babu sa'a da ziyarar annabi na. Kai ka yi shiri na rabbi, shugaba kai zalabi, domin kai ne abin be, mai sufi mai kuɗi bi, kai ne na fa'i jarabi, ya Rasulallah habibi, kai rama da rabi, banda kwai tabkar labina. Mai kyauta babu gori, idan kawai ne ya yi ƙari, Abdulrazak Abdulgafari. Asarari, ni ya saka yake fari, da shi aka sallah dugari. Ana to sha'iri, fagen yabo nan na yi suna. Ni da saka yake ado, kuma shi zan bari gado, yan uwa so yake su gado. Yaban mai kyau da ado, nan da shi ne ake ado, kajaran duk mai ado, annabi ƙaramin ado, da sakara abin yabona.
To masha Allahu, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Muhammad Khair nasa, Allah saka da alheri. To masu ware, yau gashi kamar yadda na faɗa daman shiri da musamman domin babban bako muka gayyata na musamman wanda yake uba jagora a harka hidima ta yaban manzon Allah da harka ta maulidin manzon Allah da harka ga sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali. Kuma nace Sharu Haruna Garin Ali kai tsaye shi ma na yi, amma dai cikakken sunan Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali, wannan shine cikakken suna. To Sharifi, barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah Sharifi, na san wannan shine shigowa ka na farko na wannan gidan rediyo mai suna Mahasa da Hausa muke magana.
Eh, nan na fi awa ɗaya yanzu ina ganin gurin ban gane ba.
Kana ta yawo. To hukumar lahi al'ajabu. To Sharif, a wannan gida ya girmama mu da kirawo ni ɗaya daga cikin sha'irai don gabatar da wannan shiri na yaban sayyidina Rasulullahi. Amma mai gidan da ita jagora, tun da duk mutum ne muco cike FM Kano ta wata ta Allah ya ba wannan gida take roƙon sa, wato Haji Aisha Tasle, suka ce sun ba da wannan shiri domin tsaftace harshe da kuma tsaftace duk wata hidima da shafi manzon Allah da kuma gyara duk wasu al'amurori da suka shafi abin da za a yi hidima akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa muka ga dacewar mu kira ka domin kana da gudunmu da zaka bayar ta kowane irin ɓangare. Duk da bayan ka gaisa da masu saurare, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan kafin ba masu saurare layi da ɗan tambayoyi da za mu yi maka da kuma irin shawarwari da ya kamata ka bayar a kowane irin ɓangare. Sharifi, wannan shiri ne maka barka da zuwa.
To madalla. Muna miƙa godiya ga dukkan bayan Allah waɗanda suke sauraron wannan fili a daidai wannan lokaci, a daidai wannan sa'a, a wannan gidan rediyo mai albarka.
Na'am.
Ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Na'am. To ka shigo wannan shiri.
Na'am.
Kuma wato ko da muna magana aka ce wannan awa ɗaya yanzu biya za a yi sai ya kai wurin 150,000 ko 200 ma. To amma ka ce gashi an bayar da manzon Allah. Ban san wani irin yabo ko wani irin fatan alheri za ka yi shi wannan gidan rediyo mai albarka ba.
To da farko, kamar yadda kai ma mai gabatarwa ka faɗa cewa wannan ne shigo mu ta farko a wannan gidan rediyo mai albarka.
Na'am.
Domin tabbata wanzuwar gidan rediyon ma a cikin birnin Kano.
Na'am.
Ina ɗaya daga cikin addu'o'in da muke wannan gari mai albarka.
Gaske.
Domin babu shakka in ka duba yadda ƙasashen sauran jihohi suke, za ga Kano da ta samu ƙarancin gidajen rediyo, amma yanzu Allah ya amshi addu'o'in mu, alhamdulillah.
Na'am.
To kuma a cikin wannan gidajen rediyo, musamman wannan sabon gidan rediyo da ya ware wannan fili mai albarka, to babu abin da za mu ce da su tun da kan koli-kolin sa zuwa ƙasa, sai Allah ya saka, Allah ya masa kayya da gidan aljanna.
Na'am. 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 Na'am.
Allah Ubangiji ya karɓi dukkanin ayyukansu.
Na'am.
Kuma wannan masana'anta da aka fa, Ubangiji Allah ya biya dukkanin bukatun da aka fata domin ta.
Na'am.
Allah ya kawo manya-manyan harkoki da tallace-tallace da abubuwa wanda kamfanin zai inganta ya ƙarfafa don alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Waɗanda kuma suka ware wannan fili musamman dan manzan Allah.
Na'am.
To Allah ya sa manzan Allah ya kalla.
To, godiya muke.
Mu muna cikin shaidu, mun ga abin da mu gani, mun ji abin da mu gani, kuma muna fatan shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya kuma kalli abin da ake a cikin wannan fili mai albarka.
To, alhamdulillah. To, a matsayinka na wanda ya gajiya ya ga yau a harka ta yaban manzala, kusan duk sha'iran nan a gaban ka aka taso, 'ya'yanka ne. Kuma duk wata gwagwarmaya da faɗi tashi wato kusan akan gidanka aka yi, ba wani abu da yake baƙonka. Kana kiran majalisi a gidanka a yi biki ko suna ko wani abin alkhairi, kuma kaka gayyaci maulidi a Kano da kuma garin Ali, musamman wannan babban maulidi da ake. To, ban san Sharifu wani irin tsokaci zai domin shawa ta sha'irin da suke tasowa yanzu, irin yadda ake mu'amalar majalisi da cikin girmamawa da ladabi, girmama manzon Allah da tausassan harshe da lafuza masu daɗi ingantattu, da kuma yanzu yadda abubuwa, dan saboda social media ta shigo, abubuwa sun zama kamar ga yadda suke. Ban sanya Sharif zai kalli wannan abubuwan da irin na dunkule ne da yawa, amma na dunkule ba su saboda na san za ka faɗa abin cikin.
In Allah da za na fahimce su, kuma na fahimce su. To, a wannan halin rayuwa ne yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wai harkar sha'iranci ba, har harkar malanta. Wannan aika-aikan ya shiga, ya yi face-face a cikin al'amura na sha'anin malaman addinin musulunci. Ba saboda kuma yake faruwa ba, idan ka duba tarihin ainihin wannan bege na manzon Allah da Allah ya sa sha'iranmu suka ɓullo mana da shi a cikin wannan birnin jiha mai albarka, wanda ya watsa har ya zama ko ina da ko ina a Najeriya, za a ga tsarin su na da akwai tsafta. Tsari ne duk mutumin da izo zai harka yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama cewa almajiri ne daga wata makarantar islamiyya wadda yake da cikakken ilimi na fiqh. Kuma a cikin hakan za a ga cewa idan mutum ya wallafa waƙas, to wajibi ne zai je ya zauna da wani kwamiti ya karanta wannan waƙa, a samu duddubawa a gani inda wani guri da ya yi karo ko wani guri da harshe ya tuntuɓe ko ya faɗi wani abu da bai dace da annabi ba, a yi masa gyara. To amma sai aka waye gari yanzu yara kawai carab sai su tsara abu. Idan sun cira abu babu bincike, babu tunani, abin da kwakwalwarsu ta gani kuma wani waƙar wani ɗan bal ko wani ɗan iska a ƙasa ko a gari suka samu, kawai sai su jona ta ba tare da tunani ba. To wayannan abubuwa babu shakka ya kawo mana cikas a cikin wannan harka. To amma alhamdulillah, idan ka duba irin kiraye-kirayen da muke da irin wayar da kai da ake, Allah ya saka su Sheikh Malam Mahilaliya da sauran manyan malaman na addini, irin faɗakarwar da ake yi a gidajen rediyo, to tsakani da Allah wannan abubuwa yana ƙara tsarkaka a halin yanzu, kuma sahun sha'irai yana ƙara daidaituwa. Sannan dukkan shehunai na gidajen ɗariƙa muna ƙara jan hankalinsu, mun san suna yi. Duk wani mutum da ya bullo wani abu sabo wanda ya saba ƙala Allahu ƙala Rasulullahi da tarbiyyar gidanmu na Annabi Muhammadu, to ya kamata wannan shehi ko wannan malami idakatar da wannan mutum daga cikin kusanci da shi,
musamman da zawiyarsa.
Yawa, musamman ina ta'alluki da wannan zawiya, to ya zama kamar yadda gwamnati ko kamfani ko siyasa ko ma'aikata take dakatar da mutum ko ta kori mutum fintinkau, to wajibi ne zawiyoyi a ɗauki wannan tsari. To wannan zai sa wannan tafiya ta tsarkake, a samu abin da ake da buƙata. Domin ya ku ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai na rantse muku ba, halin nan da muke ciki yau a duniya, wallahi tallahi rena matsayin Annabi Muhammad ne. Wai yau burgewa ta yi a gurin mutum sai ya ci mutuncin Annabi yake neman suna, ko sai ya ci mutuncin iyalan gidan Annabi, ko sai ya faɗi wani kalma ta kaskanci akan Annabi, wai da haka zai nemi suna. Yaya Allah ba za mu haɗu da fushinsa ba? Ya kamata mutane mu san abin da muke yi, ya kamata mu san cewa wannan duniya wa sace da abin shagala kamar yadda Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Da haka mu zama mun shiga taitayin mu, mun san abin da muke yi, domin komai daɗewar da za ka yi a lahira, tunda aka ce maka kullu nafsin za'iqatul mautu, to wallahi an gama da kai. In za ka shekara 1000 wannan ramin sai ka shige shi, kuma sai ka yi counting ɗin wa'ancan abubuwan da Ka duba da irin wannan abubuwa, abu mafi sauƙi, ita lahira abu ne da babu kare oba, in ji yan jami'a.
La ilaha illallah.
Yan jami'a ne za ka je ka yi karatu, ka yi jarabawa, ka samu matsala a subject kaza ko a subject kaza, a ce akwai kare oba, za ka zo ka gyara. To lahira fa in ka riga ka shiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban gyaranka shine soyayya da biyayya ga sayyidina Muhammad Rasulullahi Ya kamata da dukkanin sha'irai da dukkanin mabiya ya zama an sa tsarki, an kuna da kalmomi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya kuma soya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba matsayi na sayyidina Abubakar Sadiqu, ku duba Umaru, ku duba Usmanu, ku duba sayyidina Aliyu da sauran rundunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya tsawatar musu akan daga harshe akan manzon Allah, daga harshe a gaban manzon Allah, da farkon aswatuhum bi sautin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
A gaban manzon
To idan ka duba wannan, tunda matsayin wayannan mutane har kai Allah zai ja kunnen su akan faɗan wani abu a gaban Annabi, ba wani nabi suka yi ba, a'a, su daga sama ta Annabi Muhammadu, ina ko ga faɗi wani abu saɓani.
To ashe kasancewa muna da babban aiki a gaban mu. Idan har wayancan za a yi musu tsawa, to da ni da kai su biliyan su waye mu, me muka isa, me muka kai? Ya kamata mutane mu tsoron Allah, mu tsaya mu dubi wannan abubuwa, mu kuma duba kuma mu wannan mu shi na shawarar da muke bayarwa a dunkule a kuma a taƙaice saboda yanayin lokaci.
Inna lillahi Alheri masu karanta, ana sauraron shirin Bege da Daɗi na Rediyo Mahasa and TV. Kasan Sharif gudanar gidan rediyo da rediyo ne da TV a sama.
A haɗe.
A haɗe. Kuma yanzu da muke yi Yanzu wani kai tsaye duk duniya ne yake kallon ka.
na kallon mu, wasu na jin mu. Alhamdulillah.
Eh, wannan wato su tsarin Mahasa su zo da shi sa su muka bambanta da kowane irin gidan rediyo na fahara. Yanzu wannan shirin yanzu daga America ga Hajiya Halima Jibrau tana magana, ta gan mu, ta ji mu, ta ko irin kalar kayan da yake jikinsa. Mutum yanzu ya shiga Facebook da yayi sacin Mahasa Radio zai ga wannan shi sa Masharif ai saboda kaga nan kyamara ce nan a banka so aka tana kallo ko ta ina. So shi isa rediyo muke jin daɗi da ya shirya abu komai yake tsaftace shi.
Alhamdulillah, da haka ake son komai a sa zamananci a ciki.
Yawwa.
To Allah.
Amma kasa gashi yanzu duk da ruwa ya hana maulidai a baya, yanzu ake taya maulidan manzon Allah. Amma akwai ƙalubale a maulidai. Kuma abin da ya sa na jiyo maka wannan tabbayar, kai uba ne jagora a wannan maulidin. Maulidinka yana ɗaya daga cikin maulidan da Afirka take amfani da su kuma take alfahari da su, dan ana amfana da su kuma ake alfahari da su. Kuma na Mahasa za ta je, za mu je da muna da kyamar da duk gidan tibin da kashi a Najeriya bai da irinta.
Alhamdulillah.
Muna sa ran insha Allah shirin zai gayyaci Mahasa mu je ta ɗauko maulidin nan kuma za ta haska shi.
To alhamdulillah.
Sannan rediyo ta je ta ɗauko rikodin a jiya da ake.
To alhamdulillah.
To Sharif, kana shirya maulidi. A duk da kafin zo ya kake shirya naka, wasu za ka ga ka shirya maulidi, ka tara sha'irai, ka tara malamai, wannan shine birgiyo ka aka gaci kowa ya zo, amma ƙarshen abin ya zama wata muhawara ko wata mujadala, wane yana rana ga wannan ya riga na riga. Kuma Allah ya sani mu sha'irai ga dan mana sha'iri ma da isa ga albeti kusan mun fi malamai uzuri. Zaka samu sha'iri na da maulidi 10, malami ko sai zama maulidinsa biyu, uku, huɗu ne. Sannan malami zai kai kuma da majalisi ka gamsar da wurin a can kowa ya farin ciki ya tafi. Ɗaya kenan. Saboda haka ya za a yi a gyara wannan abubuwa? Na biyu, Sharif, za ka ga a shi kansa gayyatar maulidin, muna alfahari da duk wanda ya ɗauko kati ya ce ga kati na gayyace ka maulidin manzon Allah, wato wata shaida ya maka kai masoyin annabi ne, domin gida nawa ya wuce, malamai nawa ya wuce, sha'irai nawa ya wuce, shehu nawa ya wuce, ya zo ya same ka. To gani tun daga kan invitation, don kwanan nan ma na gani ne faɗa na ce wannan sai ja mutane bala'i. A invitation an rubuta, misali za ga an ce wasu sun girmama invitation, sun yi shi kamar littafi, wani ma sai a ji shi tarihi, saboda ga hotuna, ga jawabai, ga malaman da za su zo, amma an yi ɗan kati tsirt kuma an rubuta sunan shugaba a jiki. Su kuma wata mata da ta tara shara ita ce za ta ɗebi shara da wani sunan invitation. Kaga ne da yawa ko kuma zai maulidi, na shirya maulidi na Sharif, ni ne Malam Umar, kullum kullum na gaita maulidi a zan a farin gida Jakara gidanmu da komai. To amma kuma faɗin makota na bisu da ambula maulidi ni ban san me za ka ce ba kafin mu zo yadda kake tsarin maulidin ka don mutane su samu samfar su ji yadda abubuwan suke.
To na farko malam, kullum kullum dole ne mai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, musamman kai kanka shaida ne.
Na'am. Na'am.
Dukkan wani program da muke zaunawa mu yi magana, ka ɗauka daga shekaru 5 zuwa yanzu, in dai mutum zai faɗa domin Allah, bara akan harkan maulidi a cikin gari ta ragu da kaso 80 bisa.
Na'am. Na'am. Ta ragu, gaskiya ta ragu.
Kuma wannan ya faru ne akan tsayawanmu da jajircewanmu da cewa da gaya wa mutane cewa sha'anin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar neman maula a gurin wani mutum. Wannan abu kai ne ka sa kanka, da ka sa kanka babu hujjar da zaka ɗauki wani nauyi ka je ka sa wani. Kai ka sa wa kanka dan neman biyan buƙatar kanka, dan neman kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kuma sai ka je kana kai ƙarar Allah gurin wannan a baka kaza a baka Ka gani ai kaga an kai ka cutar da tafiyar taka baki.
Tunda kai ka sa kanka. Na'am.
To saboda ka iya zamantakewa da muke yi da dukkan bayanai da muke wa al'ummar musulmi, muna nuna musu cewa a guji yin wannan abu. To alhamdulillah, Kanawa sun karɓa, mun gani.
Wallahi Allah ya amsa. Ƙwarai kuwa.
Wallahi sun matallahi wannan abin ya ragu da kaso mai yawan gaske. Saboda haka mu da ba a tarihin maulidinmu na garin Ali ba mu taɓa yin maula ba, ba mu taɓa yin neman taimako ba, ko a gurin gwamnati ko a gurin mai kuɗi ko a gurin koma waye. Amma kuma wannan bai hana Bayi na Allah da suka yi niyyar kawo taimako dan kashin kansu A karɓa dan neman albarka, amma ba tare da cewa abu kaza ya gajiya sai an je gurin wani kaza ba.
Dan neman albarka.
Saboda ka ba ma duk tun muna ƙananan mu da haka muka fara har Allah ya kawo mu matsayin da Allah ya kawo mu a halin yanzu.
Za ku ɗaura yin kayan ku.
Ka gani har ya kawo muna kashe miliyoyi a cikin harkar Annabi Muhammadu ba tare da mun gigita ko mun shiga cikin wani hali na ko na damuwa.
La ilaha illallah. Kuma an nemi taimakon
Kuma mutane ba san manzon Allah ba ne. Idan za ka kashe tiriliyan a harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kafin minti miliyan Allah zai maida maka da wannan tiriliyan din. Amma in kayi da kyakkyawan niyya Yawwa, amma in kayi ne dan neman suna, in kayi ne dan neman a ce kayi, to wallahi babu inda tafiyar ka za ta je.
da ikhlas.
Wannan shi yasa kaga maulidin mu yayi wa kowa fintinkau, domin mu Allah annabin kawai muka nufa. Ko ƙungiya ce ko mutum ne yazo yake cewa ai ku kaza ku kaza da wani al'amari na ci an burge shi ko an yaba shi ko an masa kaza, zan ce a'a, wannan abu kawai ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, yin sa ne, yin mai abin ne, ba yin mu ba ne. Mu ma kawai an yi amfani da ruhin mu ne an tabbatar da wannan.
To amma ta numfashin ka ba, zan ga irin shirye-shiryen da kuke a garin Ali, insha Allah wanda zai je da wahala ya kwana da yunwa. Ɗaya kenan, abinci ya wadata. Na biyu, za mu ga kai nama ma insha Allah za a samu shi. Sannan ga wasu kyaututtuka da za a ga sha'irai, malamai, a ce riguna ne da duk abin da Allah ya hore, wanda muna sa wata kila bana hadda kujerun umara da motoci za a raba cikin arzikin manzan Allah. Wa ma zalika ala Allah. Allah ya dubi fuskar manzan Allah ya yi. To kuma gashi kwana 30, kwana wata 2, wata 3 ake yi. To ya ake kushe wannan shirin a ce a wannan lokacin a ce duk kun yi wannan shirin, kuma gashi ka ce gwamnati duk wanda ya tana ba da wata shiya ne ko wani taimako a ciki, amma duk wanda ya ga wannan taron miliyoyin da kita domin sarkin sharifan Najeriya zai shigo, sharifan Najeriya duk inda sarakuna matsayin ku na sharifai ahli darin nubuwa za a ga sun zo. To ya kake wannan tsarin albeti?
To alhamdulillah, na farko a dukkan bayanai da nake wa 'yan uwa musulmi na sha gaya musu ni na wa tsarin.
Na'am.
A nawa tsari da muke yi a maulidin ahlul bait na garin Allah da ake yi na Annabi Muhammadu.
Na'am.
To mu daga inda aka ce maulidi ya rage wata 6.
Na'am.
To mukan fara shirye-shirye.
To.
Amma a tsarin shekara ta ma ta bana da na yi.
Na'am.
Kamar riguna da nake rabawa.
Na'am.
Tun daga watan da muka dawo maulidin bara.
Na'am.
To na kaddamar da telolin da duk kwana 30 za su kawo min riguna na wata ɗaya. In wani kwana 30 ya yi su kawo min riguna na wata ɗaya ina biyan su. To bana tsarin da nake kenan. Saboda ka duk rigunan da na tara a bana na yi su ne cikin hikima cikin watanni 10 nan da suka gabata.
Wato tun kafin lokacin
Tun kafin lokacinsa. Abin da ka sani yanzu
Ka ji take tsarin wani.
Gaskiya dai abin da tsari mai kyau.
Yawwa, duk abin nan da ake magana sa a maulidi yanzu za a ci ko za a sha ko abin dafawa ko abin kyauta ko abin kyale-kyale, ga waɗannan iya wutunan zai za ka yi nan a store ina.
Ka san nan da Hausa muke magana shi.
Tuba nake yi. Shaidu na gani da ido.
To.
Eh, yanzu haka dukkanin kayan nan suna nan mun keɓance su a store. Sadaukar da su lillahi billahi saboda Annabi Muhammadu. Ka fahimta ko? Kowa ba duk duniya ba da ita maka da naira ɗaya zuwa yau da nake gaya maka.
La ilaha illallah.
Sannan wannan lamari idan muka tashi yin sa, ba ma son mu shiga damuwa, ba ma son mu shiga takuruwa, ba ma son mu shiga wani tsanani, shi yasa muke takile abu kafin lokacin sa.
Na'am.
To da mutane za su yi koyi da irin wannan tsarin, ai magana ma a tafi gurin wani mutum neman maulidi, taimakon maulidi, ai ba ta so ba.
Wallahi.
Ka taki da abin ka tun ka ranar abu ya zo, to ina ruwanka da wata damuwa ko wani abu. Kai an gaya maka karewa ba bayan na gama sai na sa wani abu rara ko da wani abu ka taso.
Zai kai ta su.
An bayyana ko?
Na'am.
Ko da wani abu ka taso, ga wani abu an aji. Abin da ya shafi kuɗi za mu yi lakadan ɗinsa mu sa shi a wani akawun na Muhammadu Rasulullahi mun ajiye shi. In wani abu ya taso emergency ba za a to gurin kullum kullum ko gurin Isiya ko gurin mu a ce ka a'a, sai a ɗauko a wancan akawun ɗin sai a kwabar ɗin wannan matsala. Wannan shine abin da muke yi.
Wato sai
Wancan matsala.
Ana tare ana jin daɗin wannan shiri kuma da irin yadda Sharifu ya bayyana abubuwa, to ga yadda ya kamata a riƙa tsara maulidi. Sharifu, Allah saka mata alheri. Malam Nura zan batura, ina ganin za mu je suka mu kafin mu koma ga masu saurare mu ji irin shawarar za su bayar da gudunmawa. Sharifu, Allah ya saka maka da alheri. Malam Nura, sai ka tsinduma cikin taskar mu nemo tawaƙar ka zambaɗo mana ita don mu cahe. Eh, madalla.
Ƙarshen girma shine manzon Allah.
Ƙarshen girma shine manzon Allah.
Ƙarshen girma shine manzon Allah. Tabaraka.
Karafani da sarkin kowaye a mutane, shi yayi wasu bebaye, shi yayi manzan Allah mai kyawun halaye, mai girman alƙadari, mai martaba manzan Allah.
Ƙarshen girma shi ne manzan Allah.
Da bukaran ilhama ka ƙara mun fatahi, yau na yi shiri zan waƙe Abdullahi dan Abdullahi, babawan Abdullahi, mai kujerar dindindin fadar sarki Allah. Ka yi salatin ka Allah bila adadin, bila adadin adada, bila adadin, da shugaba mahi mai rabon madadi, ƙaramin sirrinka shugaba manzon Allah.
Ƙarshen girma
shi ne manzan Allah. To alhamdulillah, Sharif, mun ji irin abubuwan da ka ba da gudunmawa da abin na a gurguje. Wace shawara za ka ba wa masu shirya maulidi da kuma sha'iran manzan Allah a harkar gayyata nan da ma a farko, tun da ka tsallake ta baka ce komai ba a nan wurin?
To alhamdulillah, shawarar da zan ba wa sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan masu shirya maulidi shine, duk lokacin da kai ba ma su kaɗai ba, har da su al'umma da ake gayyata maulidi, dukkan abin da ya shafi takarda, idan aka ce wannan takarda ta ɗauki wani abu da ya shafi Muhammadu Rasulullahi, to ɗan adam ya sani duk fa abin da ya jingina annabi, to wannan fa abin shi ma ya samu mafificin daraja.
Saboda wannan arzikin wannan suna.
Saboda arzikin wannan sunan da aka makala masa. Saboda haka wajibi ne idan an baka takarda wacce a jikinta akwai maganar Muhammadu Rasulullahi, takarda ko mace ce ko namiji ne, ka zama abin kafa kafa ce, ba abin wulakantawa bace, ba abin yarwa bace.
ko sunansa,
Abu ne wanda yake a baka mai matuƙar daraja. Kar ka ɗauka kamar invitation ne na ɗaurin aure ko na walima ko na abu. A'a, wani abu ne da ilinki i kusanci annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka yana da matuƙar daraja. Don haka shawarar da muke bayarwa mutane, idan sun zo tsara invitation, ya zamana cewa suna tsara invitation ɗin nan yadda ya kamata, Girmansa, wanda kuma in an yi da ɗan girmansa da ɗan design ɗinsa, shikenan zai zama cewa ya samu kwarjini yadda mutum ma ba zai iya wulaƙanta shi ba.
yadda kowa ya gani zai girmama buƙatar. da ɗan abubuwa,
Yanzu kaga maulidin mu da muke a garin Alzaga, sai ka samu mutum da na shekara 10 Sun mai da abin ka ba alban Dan tarihi da sauransu, saboda muna yin abin da cikin tsari da manufa mai kyau, wanda kai kanka za ka gani ko da liƙawa ne ma a cikin gilashi, za ka iya liƙa shi don ya baka soyayya da shauƙi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Ana ajiye shi.
To kaga zai wuya mutum ya ga kati kamar wannan to kuma ya ce zai wulaƙanta shi. To amma ba nan gizo ke sako ba, ka san kowanne ƙwarya da abokin burmunta. Wani yana da ikon da zai yi mai design mai kwara mai kuɗi da yawa saboda ƙarfin arzikinsa ya kai, wani kuma ƙarfin arzikinsa bai kai wannan ba. To idan ƙarfin arzikinka bai kai wannan ba, maimakon kai wannan ɗan kucici ɗin da ake yarwa, tun da farashin nan da kusan ɗan kaɗan ne bambanci, sai ka daure kai wancan mai faɗin. In ma ƙarfin ka bai kai ba, in 1000 za ka yi, sai ka dawo kai 250.
Ko kuma kawai ka rubuta muna gayyata maulidi.
Ko ka rubuta kawai muna gayyatar maulidi.
A to ba ka rubuta maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da an rubuta a jiki ba.
An samu.
Yan uwa, ina gayyata ku maulidi ranar kaza, wuri kaza. To
duk wani kabila da yake jihar Kano.
Eh, abokin ma'amala kai, eh, gaskiya ne. To shirin muna fata Mahasa za ta samu gayyata ta musamman zuwa wurin maulidin naka. Shirin ban sana maulidin nan ko an kusa?
Insha Allah maulidin mu yau saura kwana 15.
Ha?
Idan gobe ta yi sauran sati 2 insha Allah.
To ran Asabar ya mazo kenan.
Ya matso insha
To sai a shirya mallam, to za ka katin invitation kuma in Allah da Mahasa za ta je kuma ta yi abubuwan da kamata.
Kullum kullum insha Allah rana ita yanzu muna Zaria.
Eh, insha Allah za mu je mun da rigirgi, eh, a taliyya ta gazuti. To wasu saurare, za mu dawo gare ku don mu ji irin gudunmuwar da za ku baya. Ga mu ga Sharif Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali, masu shirya maulidin Garin Ali. Za maza za a iya samu su ba lambar waya 07 09122250000. Malam, ga mana lambar mata.
To lambar wayar mata 07031215213, 07031215213 mata kenan.
To.
Maza kuma 09122225000. Ka san malam mutane sun fi gane.
Yawwa, da Hausa ake To na gane ya shigo. Salam.
Assalamu alaikum.
Na'am, salam.
Wa alaikum assalam, barkanku da yamma.
Da wa muke tare?
Kuna magana da Sadiya Said daga Na'iba.
Na.
Sadiya Sa'id.
Kuna magana da Sadiya Said daga Na'iba.
To malam Saida Saidi, muna sauraron ki. Saida Saidi wacce ta ci kyauta Alqur'ani kenan ko?
Gaskiya ne.
To gaskiya ne, mun ji bayanin, mun ji jawabin da Sharif yayi, kuma insha Allah za mu yi amfani da
Alhamdulillah, haka ake so.
To tambaya ta ta gaba, wannan kasidar da aka sai da Allah ina zan same ta?
Wace kasida?
Wanda aka cire yanzu.
To ƙarshen girma.
Ƙarshen girma.
To insha Allah ki bin magana a lambar waya ta, in Allah da sai a tura miki.
To na gode.
Eh, insha Allah. Na'am, to mu je ga wallahi nan shi ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa mun wa alaikum salam wa barakatuhu. Da muke tare?
Barin ku juma'a, fatan juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
To suna na Awwala a
To mala Awwala ya gi, barkan ƙarshe shigowa shirin Bege da Daɗi.
Ina mun babba ko barka da zuwa.
Yawa, yana jin ka.
A ƙiran gaskiya mun bako ya yi jawabi mai ma'ana.
Na'am.
Game da babban bako Sharifi.
Na'am.
Gaskiya ya yi jawabi sosai, ya yi jawabi sosai mai ma'ana.
Na'am.
Game da matasan waƙa da ba sa zuwa musu waƙa.
Wallahi tallahi wannan abin ya damu.
Wannan kuma abu ne da kamar al'ada yanzu wanda mawaƙi ke ganin shi ya fi ƙarfin sai a duba mai waƙa ya kamar ya faɗo. Kuma gaskiya a wannan lokaci ya kamata ga duk wanda ke ya ga kamar kullum kullum iyaye.
Na'am.
Yau ko gobe yadda sauran malamai sai su sarar ma su an duba musu yawoyi. A gani.
Gaskiya ne.
Waya shoki dan annabi. Kaga ai wannan ai bai dace ba ka waya shoki dan annabi.
Gaskiya
Gaskiya ne.
Ko kuma a tafa dan annabi ya gani to da kalmar duk ba kalmomi ce masu abin da ya dace mutum ya faɗa ba.
To Allah ya saka mana alheri.
Yawwa, Allah ya kuma kai wannan maulidi kullum kullum wala don Allah su yadda.
In Allah ya yarda za a rawa a wannan gida kuma insha Allah gidan ma zai je gaba ɗaya. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, zauren malama ta sallama na sauraron ki. Kiran daga Mariya.
Ne wa ta annabi barka da zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Alaihi wasallam.
Masha Allah, gaskiya malam kudu da yayi yayi.
Na'am.
Ya burge ni duk.
Alhamdulillah.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane.
Na'am.
To Allah ya ba mu ikon wannan a rayuwar mu.
Na'am.
Wurin da girma.
Gaskiya ne.
Da lada. Allah ya ba su
Amin. Kai, amin. Mun gode. To masha Allah. To. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Yausi daga nan kawo.
To malama, muna jinki daga kawo.
Muna yi wa babban sayyidi Sharifi barka da zuwa.
To yana jinki.
Muna godiya.
Fatan kuma idan wannan ya zo ba a gayyace muna nan muna jin shiri kuma muna wannan.
To alhamdulillah.
Za ku ji sanarwa ta musamman.
Yanzu an gayyace ki sauran sati 2.
Insha Allah.
Insha Allah kuma za ki ji sanarwa.
Za ta ji talla.
Don
Ta dalili gashi nan malam na ji tana ambata.
To Allah
sai ne ke naku.
Abu sai wata Asabar ɗin ta sama.
To Allah
sai an dawo kenan.
Sanar da mu.
Eh, insha Allah.
Za mu gayyace ku, fatan duka za ku zo.
To insha Allah za mu zo, albarka annabi.
To Allah ya amince, mun gode, Allah ya mai da babban bako gida lafiya.
Amin saboda annabi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da wannan lokaci, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Na gajiya, soyayya ta shugaba.
Wallahi alhamdulillah. Sai abin da ya gaba Allah ya ƙara mana.
A mun sun mami kuna tare da Nazifi Husaini Dan Gora.
To malam, to ya Dan Gora, kana jin mu da Dan Gora?
Eh?
Eh, kana jin mu da Dan Gora?
Eh, ƙwarai kuwa, cikin garin Dan Gora.
Eh, to alhamdulillah.
Kuma da Allah ne muku fatan alkhairi ne, sakamakon yau wani uzurin ka bai sa na dan ji shirin ba, amma ne babban bakon mu barka da zuwa.
To alhamdulillah, muna godiya, alhamdulillah.
Allah ya kara soyayya, Allah ya kara kusanci.
Amin saboda annabi Muhammad.
To salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Da wa muke tare?
An yi lafiya.
Lafiya kalau, ga Muhammad shigo ma hasa mana gabatar da shiri.
Wallahi ina wa baƙo barka da zuwa.
To barka ka dai, barka ka dai, muna tare da ke, muna jin muna sauraron ki.
Wallahi da haka ake samu wa'anda za su fito su faɗi gaskiya.
Na.
Da mun ji daɗi a rayuwarmu, ko malamai ko sha'irai.
Gaskiya.
Saboda yanzu in ka duba wasu abubuwan ne a hankula.
Wallahi sai a hankula ka.
Wallahi malami ne za ka ga wani son zuciya ya mai yawa. Ba zai fito ya faɗa mutane gaskiya ba. To gaskiya muna mai godiya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya Allah, muna godiya.
To masha Allah. Na'am. To salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa radio.
Wa da Hausa muke magana.
Kai tsaye Malam Umar, kana tare da Awwal na sai da ɗan goron.
To malam Awwal na sai da ɗan goro, ya ɗan goro, ya mutanen ɗan goro?
Wallahi alhamdulillah Malam Umar, muna lafiya lau, ya himma ya keniya.
Na alhamdulillah.
Masha Allah, gaskiya mun ji bayanan da Sharif, gaskiya muna godiya sosai da
Duk da mana jinka dai, ka dan daga murya ka saboda mai saurare.
Na'am, to masha Allah, mun ji gaskiya bayanan da Sharif ya yi. Kuma gaskiya muna godiya sosai sosai da shawarwarin da ya bamu. Allah ya kara musu kusanci, Allah ya bamu albarkacin su. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Alhamdulillah.
Muna tare da ku.
To alhamdulillah, muna godiya. To. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
To barkan ku da yamma.
To alhamdulillah, muna saurari, da muke magana?
Kai tsaye kuna tare da 'yar mutanen Minjibir, Rahama Sharif da ke nan garin.
A Sidiya, Sidiya. Sidiya, nan ma kin biyo shiru kenan.
Barkan ka dai, da fatan kun yi sallah Juma'a yau. Ai sauri nake, na je unguwa, ina kula na gaji nake ma an gama.
A gashi ga Sharif Haruna garin Ali yana jinki. Yau shi muka shigo da shi cikin shirin.
Allah sarki, to ina masa fatan alkhairi.
Amin Sidiya.
Alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya kara mana san annabin rahama.
Eh Sidiya.
Annabi Sidiya.
Amin, Allah kuma ya kai shi gida lafiya, dan uwana, Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin, amin Sidiya, sai mun shigo mun ji insha Allah.
Insha Allah. To madalla.
Ka san dan uwa ga dan uwa.
To malam, ina ganin Eh to malam koma an daga ta abin nan ya kamata koma sa mana wata waƙar a taskamu kafin mu je malam Isa kuma ya limit shi ma ya dare mana yan baitoci. Ba mu wata kasidar malam wacce za a cashi. Ka san mu farin cikin mu ji ana yaban manzon Allah.
Annabi na sani, ban san kowa ba.
Annabi na sani, ban san kowa ba.
Zuljalal wal ikram, rabu sarkin kowa. Da fa mina Allah, rabbi karan nutsuwa. In yi baitoci tsaf a batun kaucewa. In yi su da ladabi a cikin girmamawa.
Annabi na sani, ban san kowa ba.
Girma da ɗaukaka talakarawa gani, fitacce a halitta sayyidul kaunaini. Tsira da aminci ka daɗa rahamani, har ma da salatai ka daɗa wa zalmanni. Yau na yi shirin yabo a gurin ahababba annabi Muhammadu da ba kai kamar sa ba. Gaba duk halittarka shi ya zama to shugaba, shi ya sa ta tasa nake yo ta wani nasaba.
Ban san kowa ba. To masu bugo waya da masu saƙonni duka kowa mu ne masa fatan alheri.
Muna godiya.
Kuma Sharif, gaskiya muna godiya da wannan gudunmuwa da ka zo ka bayar, kuma muna roƙon Allah ya saka maka da alheri. Sharif, ga saƙonni da yawa. Kuma shi ma wannan gidan yana tafiya
Kasan a shafin mu ma kamar yadda aka sa akwai masu saƙonni da yawa.
Zan baka da ma'aikatan karanta hannu Hassan Bature, saboda da ƙasar wasu waje ma da kanan da uwa wani ƙasar wajen ka gaya ma da yanzu yana kallon ka da komai zai turo sakonnin sa yana kallon ka. Kai yanzu an gashi ga hoton ka nan kowa yana kallon ka abin da kake. To da fatan alheri da gaishe gaishe da yan uwa da masoya da suke ta abubuwa, an ji daɗi ana yaba maka da masu maka fatan alheri. Ba lalle sai mun kama sunayen kowa ba. Sannan sun ce da wata kafa sadarwa da muke gabatar da wannan shirin ana jin katin ka na gashe gashe, wai baka san nan gidan su ma suna da kati ba ne. Nace to gaskiya laifi na ne, ban taba gayawa ba. A shi kuma wannan ai a wannan shirin ma ake karanta kati tun da zama ga katunan da an karanta su. Eh to wannan haka ake karanta kati, ana gashe gashe na zumunci da sharifai da waliyai da shehunai da komai. Sannan kuma wani sati da ya wuce Nasiru Abdulhamid ya zo ba da gudunmuwa. Duk sha'irin da zo nan suna da tsari, suna da fom ɗinsu da za a sai shi 1000. Sha'iri zai cike da waƙoƙinsa da zai zo ya gabatar, zamu zai turo waƙoƙin mu ji kafin lokacin, sannan a sa, sannan mu zo mu yi hira da shi. Saboda haka lalle ana neman gudunmuwa yawwa, kaga ba za mu sa waƙa ba. Saboda haka lalle ana neman gudunmuwa nan ɓangaren da masu maka fatan alheri ga su da yawa. Sannan muna ta faɗa dama an dame mu da cewa za mu yi maulidin mahaza, amma sharba ai ba laifi ba ne in mun kakati kuma an zo an kama da lalle maka da waye mun gabatar da, saboda maulidin mu ne na farko da za mu yi, amma ba roƙo muka yi ba.
Harka annabi, inda harka annabi ce muna ciki.
To insha Allah mu hasa za ta gabatar da maulidin ta in Allah ya yarda. Za mu sa rana ba mu sa rana ba.
Idan an sa rana.
Wataƙila sai mun da garin Ali za mu sa, kuma kana cikin manyan baki da za su zo.
Insha Allah, inda an sa.
Insha Allah za mu gwangwaje domin za su ba mu awanni da za mu yi maulidin manzo Allah, kuma shine na farko, domin wannan gidan ya shekara yanzu da yan watanni.
To, alhamdulillah.
To insha Allah daga bana za mu fara maulidi a wannan gida mai albarka.
Allah ka sa mu gani.
Saboda haka Sharifin na son kai sallama da mutane, kai musu fatan alkhairi. Ga rakiya malin Isaka mai Albert za su dan manta bai tuka, sai Nura Hassan Bature ya ɗan rubuta ya karanta mana ɗan saƙonni. Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda bayan Allah suka saurare mu a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Muna miƙa godiya kuma muna wa 'yan uwa sallama cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya dawo da mu a wani shirin na gaba.
To insha Allah. To ma Baiti yana cikin yarke Sharif, saboda haka muna roƙo mallam a ɗan yi mana in baituka biyu ita wannan kasida ta da aka sani ta Ahlul Baiti. Bismillah Sharif.
Kafin ka shigo kai ma.
Kafin ka shigo kai ma Sharif.
Gaskiya ne.
Cikin fom ɗin da Sharif zai siya, to za a baka
Akwai naka ciki.
Sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, huwa sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran tayyiban mubarakan fihi jazilan jamilan da'iman bidawamil killahi. Ahlul baitir rasulu ku nake yi wa waƙata.
Rasulu ku nake yi wa waƙata.
Na ku na sansane ya sa na soku ahlul baita abin gauna.
In Allah ɗaya da naka ɗaya za a shigo cikin wannan shiri in Allah ya yarda. Mana ga rakiya da yawa, amma kowa mune masa fatan alheri. Allah ya saka kowa da alheri. Sharif, Allah mai da kai gida lafiya. A madadin mai kula da shirin, wato Hajiya Binta Abba ya Kasai, da shugaban gidan Hajiya Aisha Sule, da mataimakiyar ta Hajiya Halima da da oga kwata kwata Alhaji Muhammad Baban Dede, muna fatan alheri. Nura Hassan Baturi shine sada da ku. Allah ya saka da alheri. A madadin su gaba ɗaya nake cewa ni Umar Aikawa mai wada aika kullun kullun nake cewa bisalam.
Assalamu.
Rediyo ke da shi, bege da daɗi Mahasa Rediyo ke da shi. Mita nawa ne? 92.3. Wa ke gabatar da shi? Umar kullum kullum shi yake gabatar da shi. A wacce rana? Rana ta Juma'a ne. Karfe nawa? 3 zuwa 4 ne. Kunno majita Mahasa Rediyon mu kenan. Kunno majita Mahasa Rediyon mu kenan.
Kai ɗin fa duniya ta ne, alƙiblata ne, rayuwata ne. Kai ɗin farin ciki na ne, abun faɗi na ne, ambatona ne. Na yarda kanka zan zauce, domin kwana dace. Manzo Rasulu mai Makka, abun faɗi na ne, ambatona ne. Na yarda wanga rana ce da za na tantance. Kai ne farin ciki na, mai zai hana na baka gaina. Manzo Rasulu ɗaye, ni kai ne abun faɗi na. Tausaya min, kakka bari a ji kukana. Taimaka min, kakka bari su ga bayana. A gaza min, kakka bari su ga raunina. Ya Allahu, gani ni ɗin nan, ninka mini ƙaunar manzona. Kullum na zama a tunaninsa, duk dare na dinga mafarkinsa. Ya Allahu, gani ni ɗin nan, ka tsare ni da duk sharrin maƙiyana, kakka bari su ga bayana. Ya Allah, kakka bari su ga raunina. Ya Allah, kakka bari su ji kukana. Kai ɗin fa duniya ta ne, alƙiblata ne, rayuwata ne. Kai ɗin farin ciki na.
Batuna ne, na yarda kanka zan zauce, domin kwana dace. Manzo Rasul mai Makka, abun faɗi na ne, ambatona ne, na yarda wanga rana ce da za na tantance. Kai ne farin ciki na, mai zai hana na baka gaina. Manzo Rasul ɗaye, ni kai ne abun faɗi na. Tausaya min, kakka bari a ji kukana. Taimaka min, kakka bari su ga bayana. A gaza min, kakka bari su ga raunina. Ya Allahu, gani ni ɗin nan, ninka mini ƙaunar manzona. Kullum na zama a tunaninsa, duk dare na dinga mafarkinsa. Ya Allahu, gani ni ɗin nan, ka tsare ni da duk sharrin maƙiyana, kakka bari su ga bayana. Ya Allah, kakka bari su ga raunina. Ya Allah, kakka bari su ji kukana. Ya Allah, kakka bari su ga komai na. Allah, kakka bari su ga komai na.
Rahman Boy on the mix.
Ku shigo, Rediyo Mu'asa ta zo, fahari, tutiya ta yaran Hausa.
Rediyo Musa ta zo, fahari, tutiya ta yaran Hausa.
Ku shigo, Rediyo Mu'asa ta zo, fahari, tutiya ta